أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. Ahalin da ke cikin wannan majamu'a, mune ma kowa da kowa fata alkhairi. Alhamdulillah, yau aiki ne wanda muke ɗauke da shi cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, fannin wato aiki na jawo arziki cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ana aiki ne, wato aiki ne mai ɗimbin yawan gaske, amma cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ga mabuƙaci ɗin ba zai ga yawansa ba. Sannan kuma idan dai ya maka nauyi, za ka iya neman wani ya taya ka, ko kuma za ku iya taruwa ku yi cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, yadda ake aikin shine ana wato samun bara da kahafi da Maryam da Yasin ake rubutawa ƙafa ɗaya. In aka rubuta kowanne ƙafa ɗaya sai a sha cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Bayan an rubuta ƙafa ɗayan na an sha, sannan sai a kuma yi wurdin, wato sai a yi wurdin su kowanne ƙafa bakwai bakwai. Idan dai ba za a samu daman yin rubutun ba kuma a sha, to za a iya yin wurdin su ɗin ƙafa bakwai bakwai. In aka yi wurdin kowanne ƙafa bakwai, amma ba lallai sai a rana ɗaya, yau in ka yi wannan, gobe ka yi wannan, jibi ka yi wannan, kowanne dai ana buƙatar wurdin nashi misali ya haɗu a rana ɗaya. Cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, duk wanda ya wannan aiki zai gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, zai kuma kalli yadda arziki zai rinƙa zakkowa gare shi cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Arziki zai rinƙa tako maka ta inda ka tsammanta da kuma ta inda baka tsammanta ba cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ana buƙatar a rinƙa yin sadaka, wato kamar fannin ƙwai, ya kasance duk sanda kai wurdin za ka yi sadaka da ƙwai guda bakwai in Allah ya so ya yarda. To cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala za a kalli yadda al'amuran zai kasance. Ni ne ƙaramin almajirin ku Kadimin Rahman, don neman ƙarin bayani.